Ana fargabar an samu hasarar rayuka da dama bayan fashewar wani bam a kan hanyar 'yan tasha zuwa Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru cikin jihar Zamfara. Rahotanni sun ce fashewar ta auku ne da ranar yau a Asabar, inda ake fargabar ya rutsa da wasu matafiya. Mazauna yankin sun bayyana cewa fashewar ta jawo firgici da tashin hankali daga fasinjoji, inda ake ganin mutane suna barin hanyar cikin gaggawa. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, Sufritandan 'yan sanda Yazid Abubakar, ya tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ya ce har yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ko suka jikkata ba. Wasu mazauna yankin da kuma masu fashin baki kan harkokin tsaro sun yi zargin cewa 'yan bindiga ne suka dasa bama-baman a kan hanya, lamarin da ke ƙara tayar da hankali kan tsaron matafiya a arewa maso yammacin ƙasar. Wannan fashewar bam a kan hanyar 'yan tasha zuwa Ɗan Sadau ta sake jawo cece kuce kan yadda hare-haren 'yan bindiga da amfani da bama-bamai ke ta'azzara a jihar Zamfara da sauran jihohin arewacin Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.